Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Murjanatu take cewa, ke wallahi halin ku ɗaya da Yaya Aliyu. Yanzu za ku fara wa'azi. Na yi dariya kawai, amma na haƙura ne kawai don ba na son in gwale ta. Amma ni na san ba zan iya sakewa ba sam. Muna gamawa ya zo muka fita, ni dai ina ta raɓe-raɓe a bayansu. Muna fita muka hango motarsa, duk da ba ma ganinsa, amma na san idanunsa yana kaina. Sai na ƙara ɓuya a bayan Murjanatu. Ina jin kamar zan gurɗe in faɗi, har muka ƙaraso inda yake. Murjanatu ta buɗe min ƙofar gaba ta ce shiga, na yi murmushi na shiga. Ina jin idanuwansa har lokacin a kaina, amma na kasa kallon ɓangaren da yake. Sai na ji ya yi gyaran murya ya ce da Murjanatu, koma ciki ki samo mata hijab. Sai ta kama bubbuga ƙafa a ƙasa kamar mai shirin kuka. Sai ya mata tsawa, har yanzu kina nan? Da sauri ta koma cikin gida. Na yi ƙasa da idona ina wasa da ‘yan yatsuna. Sai ya ce, kin yi kyau sosai Halima, amma ba zan iya yarda mutane su gan ki ba da wannan shigar. Ina da kishi da yawa. Zan iya fasa hancin mutum a kan hanya. In son samu na ne ma bayan hijab har niƙab za ki saka, ki rufe fuskarki. Tun da ya fara magana nake murmushi. Ina jin yanayi mai daɗi a raina, cewa ni ma ina da value. Sai na tuno da ranar da Sagir yake fito min da gashina saboda in nuna musu abin da matansu ba su da shi. Ta kawo min hijab ɗin na saka, ya saka hannu ya gyara min fuskar hijab ɗin, sannan ya ce, kin fi kyau a haka. Sai kuma ya leƙa waje ya ce da Asma'u da Murjanatu, duk wadda bata shigo ba za mu tafi mu bar ta. Da sauri suka buɗe baya suka shigo suna dariya. Yawo muka yi sosai a garin Kano, har gidan sarki sai da muka je muka shiga ta ƙofar kudu. Muka fito ta ƙofar arewa. Muka ga Grand Central Mosque, muka je gidan museum, muka je gidan makama da gidan mutan da. Muka hau Badala, muka hau dutsen Dala da Goron Dutse. Muka je har Government House muka yi zagaye a ciki muka fito, sannan muka tafi Abacha Motors. Murjanatu ta ce yau dai finally zan ga wannan precious Abacha Motors ɗin da yake riƙe yayana a Najeriya. Ko da yake ban sani ba ko ba shi kaɗai ba ne yake riƙe shi ba. Ta faɗa tana mintsinata ta baya. Na juya na harare ta, shi kuma yana mana dariya. Muka shiga gurin. Da yake weekend ne duk babu ma'aikata sai security kamar za su ci mutum. Muna zuwa suka taso kamar za su durƙusa mana. Ni dai duk sai na ji ina jin nauyinsu. Ya saka suka buɗe ko'ina a gurin, sannan ya ce da su Murjanatu su zagaya duk inda suke so. Mu kuma sai ya saka aka kawo mana kujeru gaban wani fountain muka zauna. Sannan ya ɗauko waya ya kira. Da alama abinci ya mana order. Sai kuma ya ce min, ranar nan kina so ki min tambayoyi. Yanzu na shirya in baki amsar su. Na tuno tambayoyin da na yi masa farkon zuwa na ofis ɗinsa. Sai na ce, i ina son sani, please. Ya ce okay. Yanzu za mu fara daga farko. Tun farko na san cewa Alhaji Bukar ne ya haɗa auren Umma da mahaifina. Amma ba mu taɓa magana da shi ba saboda ganin kamar Umma ba ta so. Sunan mahaifina Alhaji Umar Mustapha Abacha. Na yi saurin cewa Alhaji Umar Mustapha dai wanda muke jin labarinsa? Ya gyaɗa kai ya ce shi fa family ɗin Mustapha Abacha family ne da ya yi suna ba a Maiduguri ba kaɗai, har ma da sauran Najeriya, suna da kuɗi tun asalinsu. Amma kuɗin Umar Mustapha daban ne da na sauran. Tun yana saurayi ya mallaki kuɗin da shi kansa mahaifinsa a lokacin ba shi da su. Haƙar man fetur yake yi tun yana gidajen man fetur a gari har ta kai shi ga fara siyan rijiyoyin man fetur ɗin gabaki ɗaya. Ba shi da lokacin aure, don haka ya jima bai yi ba. Wannan ya sa ‘'yan uwansa, musamman da yake duk ‘'yan uba yake da su, don shi kaɗai ne a gurin mahaifiyarsa. Suka sako shi a gaba suna saka ran in ya mutu su ci kuɗi. A lokacin ne Bukar, tsohon amininsa da suka yi secondary school tare, ya masa tayin auren Bafulatanar yarinya Zainab. Shi kuma sai ya karɓa yana ganin tunda ba auren soyayya ba ne ba, ba za ta dinga damuwa da lokacinsa ba. Ta gaya masa labarin wanda take so aka raba su.
Yana nuna mata kulawa sosai, ita kuma ta kwantar da hankalinta, suka yi zaman su lafiya a nan family house ɗinsu da ke Maiduguri. A haka har ta samu ciki. A lokacin ne kuma ya fara business da Canada, yana exporting crude oil daga Nigeria zuwa Canada, wanda har yanzu shi ne sana'arsa. A yanzu yana ɗaya daga cikin manyan dealers na crude oil a ƙasar Canada. Tun da Zainabu ta samu ciki shi kenan kuma sai al'amura suka caɓe mata. Ga shi lokacin baya zama a ƙasar, ita kuma ta ji duk duniya babu inda ta tsana irin gidan aurenta. Babu wanda ba ta son gani kamar mijinta. Babu kuma abin da take son rabuwa da shi irin cikin jikinta. Ta zama kamar mahaukaciya. Sai ta fita da gudu, sai an bi ta an kamo ta ana dawo da ita gida. Wani lokacin kuma sai ta zauna ta yi ta dukan cikin wai sai ta kashe abin da yake ciki. Alhaji Umar yana zuwa ya ganta a wannan halin ya san asiri ne. Don haka ya haɗa malamai aka zauna addu'a da magungunan karya sihiri aka yi ta mata. In abin ya lafa kwana 2 sai ya dawo. Ta sha wahala sosai. Ranar nan cikin dare suna bacci ta tashi ta fita. Ko ɗan kwali babu, ta kama doguwar katangar gidan da aka zagaye da waya da kwalabe. Amma a haka ta haura ta bar gidan cikin jinin ciwuka da ta ji. Alhaji Umar yana tashi ya ga bata nan, ya fito ya ta nema babu wanda ya ganta. Sai ya ɗauki mota ya fita hankali a tashe. Cikin ikon Allah sai ya samo ta tana ta tafiya kamar zautacciya. Aka kama ta da ƙyar aka saka ta a mota, daga nan sai airport. A can ya samu ya yi mata addu'o'i ta dawo hankalinta. Ya sako ta a jirgi ta taho Kano, ya kira Alhaji Bukar ya gaya masa. Shi kuma sai ya koma ya nuna cewa bai same ta ba. Aka yi ta nema har da cigiya a gidan rediyo. Daga baya aka haƙura. Ita kuma ta dawo gurin Yaya Ladi ta zauna a Kano. Har ta samu lafiya sosai aka tabbatar duk sihirin da ke jikinta ya fita. A nan ta haife ni. Alhaji Umar ya zo da kansa ya min huɗuba da sunan Aliyu, saboda ka zama jarumi ya sa na saka maka Aliyu. Daga nan sai ya datse igiyar aurensa da Zainabu, ya kuma roƙi Alhaji Bukar cewa ya nemo wannan wanda take so ɗin. Ya yi ƙoƙarin haɗa su aure. Bayan an samo Baffa kuma Alhaji Umar da kansa ya ba shi amana ta. Don Allah ka riƙe shi tamkar kai ka haife shi. Ɗa na kowa ne ai. Wataƙila ma kai zai yi wa rana ba ni ba. Ni dai kawai ina son shi da mahaifiyarsa su kasance sun samu tsaro. Duk a wannan tsawon shekarun da nake gurin Baffa, ashe duk Alhaji Umar yana biye da rayuwata. Kuma ya ce ko da sau ɗaya Baffa bai taɓa neman wani taimako daga gare shi ba. To bayan rasuwar Umma da Baffa, bayan na koma gidan Alhaji Bukar sai yake gaya min cewa ya gaya wa mahaifina zancen rasuwar. Amma baya ƙasar a lokacin, ya san da zai zo gaisuwa ma. Amma ya ce a gaya min in saka rana da kaina sanda nake ganin zan iya kaina. Amma ya ce in saka rana da kaina sanda nake ganin na shirya in gaya masa zai zo Najeriya sai mu haɗu a Maiduguri. Na fitar da rana sai muka tafi. Cikin rashin sa'a sai ya zamanto shi ɗin wani abu ya riƙe shi a can ƙasar da yake zaune a Canada. Da haka bai samu tahowa da wuri ba. Ban samu kowa a Maiduguri ba sai step grandmother ɗina da uncle ɗina. A lokacin ne kuma kika kira ni da maganar za a haɗa aurenki da Sagir. Nan take na so in yi musu ɗan ƙaramin hauka a gidan da nake akan lallai sai an taho an zo Kano an nema min aurenki. Duk kallona suke kamar taɓaɓɓe, irin suna ganin ban isa aure ba ai. Aka kira Fafa aka gaya masa, ya ce a rabu da ni, wani irin aure kuma. Sai na karɓi wayar na gaya masa ko dai ya ajiye ko ma me yake yi ya zo ya nema min aurenki, ko kuma in kama gabana kuma babu wanda zai kuma jin labarina. Sai na gaya masa ko wace ce ke da dangantakar mu, wannan ne ya ja hankalinsa sai ya bani haƙuri akan cewa ba zai iya zuwa ba sai dai mu taho tare da Alhaji Baba Gana, ɗaya daga cikin uncles ɗina. Muka taho ɗin kuwa. Ban san amma abin da zai faru a gidan Alhaji Babba ba. Sanda muka fita zuciyata a karye take, sai na ce ba zan koma Maiduguri ba. A gidan Alhaji Bukar zan zauna. Na zauna gidan Alhaji Bukar ina so in fitar da matsaya amma na rasa ko ɗaya. Babu irin tunanin da ban yi ba, ciki kuwa har da in shirya mana biza tare zuwa Canada. Sai in ɗauke ki mu tafi can mu ci gaba da rayuwarmu. Amma sai na tuno da kalaman Baffa da yake cewa baya so ya bani aurenki in dai babu amincewar Inna a ciki. Na san kuma yadda Inna ba ta so na, in na ɗauke ki za ta haɗa da gani har ke ne ta tsine mana, kuma ba za mu taɓa ganin daidai ba a rayuwa.
Sai na fara bincike ta ƙarƙashin ƙasa, Alhaji Babagana ya bani kuɗi sosai kafin ya koma Maiduguri. Don haka bani da matsalar kuɗi. Na saka wa Alhaji Babba ido ina ganin abin da yake yi a lokacin da ya siyar da garejin Babba. Sannan kuma na ga lokacin da ya siyar da filina. Sannan na ga lokacin da ya siya wa ɗansa gida, na bi shi har gidan na gani. Amma bayan ya tafi sai na tsaya ina tunanin gidan. Bai yi min ba kwata-kwata. Unguwar shiru take, babu security kenan. Ko menene zai samu mutum a gidan nan babu wanda zai sani. Na haura na shiga har cikin gidan, sai na ga locks ɗin ƙofofin ba masu kyau ba ne ba sosai. Sai na je na siyo wasu, na dawo na cire waɗancan na saka sababbin da kaina. Amma duk da haka ban gamsu ba, don na san wannan mijin naki ba lallai ne yake zama a gida ba. Ke kaɗai zai ke bari. Sai na je na samo mai gadin nan, wato Malam Iliyasu. Na kalle shi da sauri na ce, "Malam Iliyasu dai mai gadin gidan Sagir?" Ya ce, "Yes." Tsohon soja ne yana gadi a nan kusa da gidan Alhaji Bukar. To sai wanda yake yi wa gadin ya rasu. Sai na je da shi na nuna masa gidan, muka yi sa'a Sagir ɗin ya zo. Sai na nuna masa shi na ce ya je ya nuna masa cewa wurin zama yake nema, yana son zai yi masa gadi free of charge. Abin da yake so kawai a bashi ɗakin mai gadi ya zauna a nan. Na ce ya ce masa free ne, don na fahimci babu yaren da Sagir yake ganewa sosai irin na kuɗi. So Malam Iliyasu ya yi muku gadi, ni nake biyan sa duk wata. Sannan kuma shi ma yana gaya min duk wani abin da yake faruwa, musamman abin da ya shafi lafiyarki. Ban bar Kano ba sai da na yi attending ɗaurin aurenku da Sagir. Daga nan airport na wuce straight na tafi Maiduguri. Ina zuwa kuma na tarar da takarduna sun gama haɗuwa zuwa Canada. Dan haka kwana na ɗaya a Maiduguri na tafi Ottawa, capital ɗin Canada, inda a nan ne mahaifina yake zaune da iyalansa. Amma ina ta gaya wa kaina cewa ba gaskiya ba ne ba, cewa ban rasa ki da gaske ba. Amma sai a jirgi na yi losing ɗin sauran duk wani ƙarfin gwiwata. Gani nake yi na rabu da ke kenan har abada. Sannan ina ganin komai na ba zai iya tafiya ba ba tare da ke ba. Gani nake babu wani sauran ma'ana a rayuwata. Daga airport maimakon gida sai asibiti aka wuce da ni. Ji nake kamar tsaga ƙirjina ake yi da wuƙa ana yankar zuciyata sala-sala. Mahaifin da na ci burin gani sai a asibiti na gan shi. Amma abu na farko da ya gaya min shi ne, ba ka da wani kuzari. Shin kana so ka mutu ne saboda mace? Na ce ba saboda mace ba ne ba, ita ce zuciyata. Ya ce to me za ka yi a kai, za ka kwanta ka mutu ne? While ita kuma tana can tana sabuwar rayuwa da wani? Ko kuma za ka tashi ka rayu saboda ka nuna mata abin da suka yi ba daidai ba ne ba? Sai na yi tunanin gwara in rayu ɗin, maybe rana ɗaya zan iya sake ganin ki. A watannin farko na aurenki na kasance a asibiti. Ina gida ma kuma ina ɗaki a rufe, bana kula kowa, bana yi wa kowa magana. Kullum tunanina a wane hali kike ciki, kin yi missing ɗina ko kuma kin yi karɓi aurenki, kin ci gaba da rayuwarki da mijinki. Na kira Malam Iliyasu sai yake gaya min cewa Sagir ya yi tafiya, sai ke kaɗai a gidan tare da wata mata. Ranar nan ina gida da rana kawai sai ga wayar Malam Iliyasu. Na yi mamaki don na san cewa dare ne ku a wajen ku. Na ɗauka, sai na ji cikin tashin hankali yana gaya min wai ba ki da lafiya, shi yana ganin ma kamar kin mutu. Dan ya gama gidan ya ɗauko ki cikin jini ya saka ki a mota ya fita da ke. Fafe yana ofis, don haka message kawai na tura masa, na ɗauki kuɗi da passport na tafi airport. Ban samu jirgin zuwa Kano ba sai Abuja. Sai da na shiga Abuja sannan na samu wani zuwa Kano. Ina shiga Kano na kira Malam Iliyasu. Ya ce min shi ba shi da wani labari tun da kuka fita shiru. Sai na wuce gidan Alhaji Babba, na shiga har compound ɗin gidan saboda yadda nake jin raina zan iya aikata ko ma meye zai faru. Ban damu da abin da zai faru ba in an gan ni, amma sai na tarar da gidan a hargitse. Hankalina ya tashi. Sai na tambayi wani mai kula da flowers, sai ya ce min ai gobara ce Alhaji ya yi. Duk shagunan sana'arsa sun ƙone ƙurmus. Babu abin da ya tsira da shi. Sai na tambaye shi game da matar Sagir, sai ya ce haihuwa ce kika yi amma yaran sun mutu. Ke kuma an kai ki asibiti amma bai san wane asibiti ba. Muna cikin magana Inna ta shigo gidan ta wuce min ba tare da ta gani ba. Kuma na lura hankalinta a tashe yake. Ta shiga cikin gidan ta sake fitowa, sai na tura wanda muke tare na ce ya je ya tambaye ta ya mai jiki.
A nan na ji sunan asibitin da kike, ana buƙatar jini, kuma ita ta rasa kowa, duk gidan suna gurin Alhaji da yake asibiti shi ma. Sai na fice ba tare da ta gani ba. Na je asibitin da kike, na nemo ɗakin da kike. Na shiga har ciki na ganki. Lokacin kina bacci, kamar allurar barci aka yi miki. Kin kumbura sosai, kin yi fari tas. Na tsaya na wani lokaci ina ganin kamar in na fita ba zan dawo in tarar da ke da rai ba. Amma sai na tunanin dole in yi wani abu. Sai na tafi na ce Inna ce ta turo ni in biya kuɗi kuma a ɗauki jini na. Akwai wanda a gurin ta tambaye ni ko ni ne mijinki? Sai na ce mata a'a. Aka gwada jini na, sai aka yi sa'a yayi matching da naki. Na katse shi, "Wait, wai ka bani jini ranar nan a asibiti?" Na katse shi, "Wait, wai kai ka bani jini ranar nan a asibiti?" Ya yi murmushi. Na ƙi faɗar kaina ne saboda na san yadda Inna ba ta sona. Za ta iya cewa ba za a karɓa ba don kar in shafa miki maita ko dai wani abu makamancin haka. Kullum ina zuwa in duba ki, na tabbatar kina samun sauƙi sosai. Ranar nan saura kaɗan mama ta gani, na ɓuya. Amma ina tunanin ko ta gani ma ba za ta gane ni ba, saboda ni kaina na san na canza. Ranar nan na zo sai aka ce min a ranar za a sallame ki. Sai na tsaya har sanda kuka fito, ke da Inna da Sagir da waɗansu mata. Kuka shiga motar Sagir ke da Inna. Kuka tafi, sai na bi ku a ƙafa, sai danja ta tsayar da ku har na ƙaraso inda kuke. Sai na yi tunanin na yi miki magana. Da sauri na ce, na ji. Na san kai na gani, amma Inna ta ce wai aljanu ne suka buɗe min ido. Ya yi murmushi, ban kyauta ba, na sani bai kamata in yi ma matar wani magana ba. Amma ba zan iya ba ne ba. A ranar na koma Abuja, daga nan kuma na koma Canada. A cikin jirgi na yi making decision cewa lokaci ya yi da ya kamata in motsa tun daga shi ke kin haihu bayan watanni 7 da aurenki. Don haka ina zuwa gida na samu Papa na ce, na shirya, ni ma zan fara wani abu yanzu. Ya ce good, sai ka tafi makaranta ka yi mechanical engineering ɗinka. Sai na ce ina son karatu amma na fi son business. In ya so sai in haɗa da karatu da business ɗin duka. Ya ce sai in saka ka a harkar mai. Amma sai na ce masa ba na son aiki a ƙarƙashinsa. Ina so ni ma in tsaya ne da kaina yanda zan yi amsa sunana da kaina, ba wai in jingina da shi ba. Na ɗauka zai ji babu daɗi, amma sai na ga ya yi murna. Ya ce wannan ya nuna masa lallai kai mai ƙarfi ne. Sai ya yi signing cheque ya bani, ya ce in cike kuɗin da nake ganin za su ishe ni in fara kafa kaina. Na rubuta na miƙa masa. Sai ya ga cheque ɗin ya ce wannan kuɗin da zan ba wani ne in ya zo neman taimako a gurina, ba kuɗin da zan ba wa tilan ɗana ya kafa business ba. Sai ya sake signing wani ya miƙo min ya ce, sai ya ce ga shi nan na ninka shi sau 100. Ka rubuta ka je ka karɓa, Allah ya sa albarka a ciki. Wannan shi ne farkon kafuwar Mr. Abacha Motors. Na zaɓi Kano ne saboda in samu damar saka idona a kanki. Cikin 'yan watanni aka gama komai, na fara tara ma'aikata. A lokacin ne Malam Iliyasu yake gaya min cewa kuna cikin matsalar kuɗi, don ya ga ana fitar da kayan gidan ana siyarwa. Sai na yi magana da wani wanda har aka gaya wa Alhaji Babba cewa ga sabon kamfani na ana ɗaukar ma'aikata. A lokacin shi kuma Sagir ya ɗauko takardunsa ya fito neman aiki, a lokacin sai aka turo min shi. A wurin interview ɗina na yi masa ne na tabbatar cewa bai san ni ba. Sai na ba shi aiki, amma ba aiki ba ne ba, dan bai min ba cikin list of staff ɗina. Salary ɗinsa daban nake ba shi. Ina ba shi kuɗin da na san ya isa ya kula da ke. Ina gab da komawa Canada ne sai ya zo ofis ɗina yana ta complain wai matarsa ce za ta haihu kuma doctors sun ce ba za ta iya haihuwa ba, sai dai a yi mata aiki. Ga shi sun yo masa bill na kuɗi da yawa. Sai na yi tunanin kar ya zo ya ƙi biyan kuɗin ki zo ki samu matsala. Saboda haka sai na biya kuɗin har na ƙara masa da kuɗin ragon suna da sauran hidima. Ranar da za a yi aikin na kwana ina miki addu'ar nasara. Na yi tunanin in je in ganki amma na san hakan ba daidai ba ne ba, sai na haƙura. Na ce ya kira ni in an yi. Sannan na gaya masa ya saka wa yarinyar Subaya, hakan zai faranta miki ranki. Daga nan na koma school, Carleton University of Canada. A nan ne karatun tsawon shekara 5 na fita a matsayin mechanical engineer. A wannan shekarun ne muka yi bonding sosai da 'yan uwana.
'Yan uwana guda huɗu, Sa'adatu, Yani, Fanna da Auta Adama, waɗanda Fafa ya bani task ɗin koya musu hankali don zaman ƙasar Turawa ya saka, duk sun koma su ma kamar Turawan. Yanayin shigarsu da yanayin mu'amalarsu. Ina horar da su, amma wani lokacin sai in yi musu sanyi mu yi ta wasa da dariya. Mamansu kuma ta bani goyon baya sosai gurin koya musu hankali. Don dama yanayin nasu duk yana damunta ita ma. Turanci ne ya sa ba ta iya tsawatar musu. Duk a cikin wannan shekarun, na yi iyakacin ƙoƙarina don ganin na cire ki a zuciyata, amma abin ya faskara. Na yi addu'a, na yi azumi, na yi sadaka duk da wannan niyyar. Daga baya sai na saka a raina cewa wannan shi ne ƙaddarata. Zan rayu da son ki a zuciyata, amma ba zan rayu da ke ba. Ban ɗauka cewa babu abin da ya ragu na son ki a zuciyata ba sai da na dawo. Ranar da staff ɗina suka yi surprising ɗina da party. Sai na gan ki. Na so in kawar da abun kamar irin ban gan ki ɗin nan ba. Amma daga baya sai na san in har ban bar gurin ba zan iya rufe shi da duka. Don haka na gudu. Rana ɗaya ina ɗakina na hotel ana ruwan sama, har na fara shirin barci sai ga wayar Malam Iliyasu. Ya ce min mamanki da ƙanwarki sun zo gidan, Sagir ya kore su. Ga dare ga shi ana ruwa, yana jin tsoron kar wani abu ya faru da su. Na bar duk abin da nake yi na hau mota na taho unguwar, ina tafiya ina dubawa. Hankalina a tashe. Ina tsoron kar in zamo too late, sai ga su nan kuwa na gan su har sun faɗa hannun mugaye. Na yi tunanin a lokacin da ban zo ba me zai faru da Asma'u idan da Allah bai sa Malam Iliyasu ya kirawo ni ba. Kawai a lokacin sai na yi tunanin Alhaji Babba da garejin Baffa da filina, tunda rashin mutunci suke ji. Kawai sai ni ma na yi tunanin in yi musu rashin mutunci. Wannan shi ne farkon dalilin da ya sa har na saka abun da aka kama Sagir. Ina so ki fahimci cewa ban rufe Sagir ba don in aure ki ba. Yes, ina son ki, ina son ki. Ina son ki sosai. But da a ce zaman lafiya kuke yi da Sagir, da babu abin da ba zan yi ba don ganin cewa zaman ku ya ɗore a tare. Zan iya ba ku komai in dai za ki yi farin ciki. Amma bayan na fahimci irin zaman da kuke yi, bayan kuma na ji irin abin da yake faɗa a gabana ba tare da ko ɗigon nadama a muryarsa ba. After ke da kanki kin gaya min cewa ba kya son komawa gidansa. Na bar wa Sagir kuɗi na intentionally saboda ina so ya ɗauka. Saboda ina son in samu hujjar rufe shi, ya biya abin da ya aikata. Yanzu na dawo gurinki Liyam, ina neman aurenki bisa yardarki. Yes, na san shekaru sun ja, ba lallai ne kina da feeling sosai ba a kaina, amma ina so ki faɗa min abin da yake ranki. In kika karɓi offer ta ta aure, zan kasance mutumin da ya fi kowa farin ciki a duniyar nan. In kuma kika ƙi karɓa, zuciyata za ta karye fiye ma da wancan karon. Amma ba zan matsa miki ba, ba kuma zan bari a matsa miki ba. Ina jiran amsarki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.